Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 42. Juyawa ya shiga mota ya tafi. Ta waigo wurin Rahina ta talle mata ƙeya ta ce, "Kin yi asara wallahi. Wannan figegen mai motar 'yan haya shi kike kulawa. Munda tana can cikin jin daɗi, ke kina nan kina kula masu wanki da guga." Rahina kamar za ta yi kuka ta ce, "Allah a kasuwa yake, ba wanki da guga yake ba. Kina ci gaba da magana zan zabga miki mari, sha-sha-sha kawai. Allah ya sa na sake ganin shi a nan sai na ɓalla ƙofar motar." Tana kaiwa nan ta fara tafiya sai zabga masifa take ita kaɗai. Rahina kuwa gida ta shiga tana ƙunƙuni. Ya za ta yi bayan duk manyan mazan sun fara canza mata? Salama tana neman yin ɓangaren Mundo ta ji mai gadi na sanar da ita ai baya nan. Ita ma amaryar ta koma cikin gida. Gaban Salama ya faɗi. Yanzu ta ya za ta shiga ta amshi kuɗin ɗinki? Haka ta fito tana jin zuciyarta kamar ta fashe akan baƙin ciki. Ga tela ya soma damunta ta kawo deposit kafin ya fara aiki. Dole ta nemi mafita. Arab sun sauka ƙasar Bulgaria, babban birnin Barda. Ya riga ya kama wani ƙaramin apartment mai ɗauke da ɗaki ɗaya da falo, sai ƙaramin kicin. Daga airport taxi suka ɗauka ta kawo su masauki. Wuri ɗaya suka sauka da Kamis, sai dai kowa da apartment ɗinsa daban. Yana shiga kayansa kaɗai ya ajiye ɗaki, ya kira Ummi ta FaceTime kafin ya sai SIM card na ƙasar. Nan ya sanar da ita sun sauka lafiya. Cikin jin daɗi ta masa addu'o'in nasara a rayuwarsa. Yana neman kashe waya ta ce, "Ko kunya ma ba ka ji?" Cike da rashin fahimta ya ce, "Me na yi, Ummi?" Kai ya girgiza ta ce, "Aƙalla ka tambaye ni matarka ai ko?" Tab shi Allah ya sawwaƙa, ya ayyana a ransa. Ya ce, "To ai na san tana lafiya. Ko tana lafiya ai ya dace ka tambaya. Yanzu dai kar ka kashe waya, zan ba ta ku gaisa sannan ku yi hira, in ya so na amshi wayar da safe." Baki ya ɗan buɗe kaɗan ya ce, "Ummi, don Allah ki bar ta, ni barci ma nake ji. In kuka yi hirar ka kwanta." Ummi na so ta haɗa shi da aiki daga isowarsa, don ko fita bai yi ba. Ji yake zuciyarsa na tafasa. Ta kira Mundo ta ba ta waya. Ita kanta jin Arab ne ya sa ta kalli Ummi ta ce, "Ummi, me zan ce masa? Ni ban ma san abin da zan faɗa mai ba." "Tashi ki je ɗaki ku yi wayar a can, in kin je za ki tuna abin cewa." Ummi a ranta tana ayyana ya zama dole ta samar musu magana da juna ko da ba sa tare. Haka ta miƙe dole ta nufi ɗaki. Shiru suka yi na kusan sakan 30 kafin ta ce, "Ina wuni Yaya Arabi, kun isa lafiya?" "Lafiya sannan ƙalau." Shiru suka sake yi, ita gajiya ma da riƙe wayar ta ce. Ya ce, "Kin ga ina da abin yi, sai da safe." Kafin ma ya ji me za ta ce ya kashe. Ajiye wayar ta ce, "Ikon Allah, shi komai faɗa." Kwanciya ta tana ajiye wayar gefe. Dariya ce ta ƙwace mata ita kaɗai ta ce, "Kai, Yaya Arabi ma akwai faɗa haka kawai." Ya ce, "Wa ya ce ki sha min fresh milk?" Ta yi maganar tana gwada yadda ya yi ta kwanta tana dariya. Ta ce, "Oh Allah, an dai tafi, da yana nan yau ma na san sai na sha faɗansa." Ta sake yin dariya kana ta yi addu'o'in bacci ta kwanta. Arab na shirin kwanciya ya ji alamar shigowar saƙo ta WhatsApp. Wayar ya jawo da zummar kashewa. Notification da ya gani na farkon message ɗin ya sake buɗewa ya karanta. "Ka zama mai taka tsantsan a kan yarinyar nan. Kada shiru-shirunta ya yaudare ka, fuska biyu ce." Namba ya sake kallo, babu DP ko wani alama da ke nuna mallakin lambar. Numfashi ya ja kana ya goge text ɗin, ya ajiye wayar a gefe. Tunani na son mamaye shi ya basar da cewa kansa, kai da ba zama za ka ci gaba da ita ba, me yasa za ka damu kanka? Ya gyara kwanciyarsa, cikin mintuna baccin gajiya ya ɗauke sa. Minal tun da ta ji Arab ya tafi, don a gabanta Momi ta waya da Alhaji Hussaini. Nan ta kira Faruk ta takura masa sai ya faɗa mata ƙasar da Arab ya je. Ya ce bai sani ba gaskiya, ya dai san ƙasar kamar daga B ta fara. Ya yi haka ne don kar ta sake ɓullo da wani abin. Tana dubawa ta ga Bosnia. Ba ta tsaya bincike ba ta ce ta san nan ne, don ta taɓa ji yana maganar ƙasar. Momi ta samu a kan wai su biya mata karatu ta je ta yi karatu a can. Momi ta ce ta jira su yi magana da babanta. Danejo ce ta kalli Uwaliya da mamaki ta ce, "Ban gane in sa mata wannan a abinci ba." Uwaliya ta tsuke fuska ta ce, "Ba na ce miki ba tambaya ba, komai aka sa ki ki yi kawai." Danejo a tsorace ta ce, "Ina tsoro na yi sanadiyyar faruwar wani abu ga wani, wanda ba na alkhairi ba." Uwaliya wani kallo ta mata ta ce, "Ba wani abu ba ne, bacci kawai zai ɗan sa mata. Ba ma so ta zo taron birthday da za a yi ne, kuma in har Alhaji." Sai ta yi shiru ba ta ƙarasa ba, ganin bai dace ta fayyace mata komai ba. Danejo gaba ɗaya kanta ne ya yi zafi. Uwaliya ta ce, "In ba za ki yi ba ki shirya barin gidan, kuma kar ki manta, komai kika yi a can muna ganin ki.
Haka ta amsa ta fito tana ji zuciyarta yanzu in guba ce fa. Ita kam bata taɓa cutar da wani ba, sannan ba ta fatan ta fara a yanzu. Alhaji Hussaini bayan ya dawo gida ya ci abinci ya nutsa, Momi na gefensa tana son masa zancen Minal da ke son tafiya makaranta. Ya ɗauki toothpick da ke kan center table yana cire naman da ya ɗan maƙale masa. Ya dubi Momi ya ce, "Maganar da na ce za mu yi ɗazu shi ne haɗa yarinyar nan aure da Arab. Ina jin zai ajiye makamin yaƙi ne kawai ta aure sa." Momi ta ce, "Dama tuntuni kafiyarka ce ta sa, amma ai da tuni an ɗaura aurensu. Wancan shegiyar ba ta shiga rayuwarsa ba. Yanzu ga shi sai dai ta je a ta biyu. Yanzu ma zan yi iya ƙoƙarina na ga an yi haɗin. Don shi ne kaɗai mafitar da za mu samu kasuwancinmu ya farfaɗo yadda al'amuran nan ke caɓewa. Ko kuɗin makarantar yaron nan na kasa haɗawa wannan shekarar."
Momi ta ce, "Auren nasu shi ne mafita kam. Ɗazu ma ta zo min da buƙatar tana son tafiya ƙasar Bosnia karatu." Alhaji Hussaini murmushi ya irin na manya ya ce, "Arab ne take so ta bi." Momi ta ce, "Ƙwarai haka ne. Ni tunanin hakan ma bai zo min ba, sai yanzu da ka faɗa. Amma hakan shi ne daidai. Da mutane su ce mun yi amai mun lashe gwara mu ce su ne suka maƙale wa juna." Ya ɗan gyara zama ya ce, "Ai a irin son da take masa ai ko birnin Sin ne ta ji labarin ya je sai ta bi sa. Na rasa yadda zan yi da wannan lamarin nata." Momi ta ce, "Ni kaina na rasa wani irin so ne wannan. Ai gara ma a aura mata shi kawai kowa ya huta. Amma za ka biya mata ɗin ta je?" "Zan biya mata, amma da sharaɗin ba soyayyar Arab kaɗai za ta kai ta ba, har da karatun ma ta yi. Zan biya mata na shekara ɗaya, sauran idan sun yi aure ya ƙarasa biya." Momi ta ce, "Hakan ya yi, amma ina za a samu kuɗin?" Nan ya shiga nazari kafin ya ce, "Zan yi wa wani abokina magana, ko gidana na Hotoro ne sai na ba shi jingina." Cike da gamsuwa ta ce, "To Allah dai ya sa mu dace." Munda sai faman juyi take gadon sam bacci ya kasa ɗaukar ta. Ɗakin take jin ya mata girma, tana jin tsoro-tsoro. Tamkar yau ce rana ta farko da za ta fara kwana ita kaɗai a ɗaki. Da kwana ita kaɗai ai gara a ce suna tare da Yaya Arabu ma. Sarkin faɗa. Ta faɗa tana kama baki tamkar yana ganin ta. Haka ta ci gaba da tunani kala-kala, wanda fin na zamansu da Arab ne har barci ya awon gaba da ita ba tare da ta sani ba. Ta ɓangaren Arab baccinsa ya yi ba tare da damuwar komai ba, sai da ya tashi sallar asuba ne Mundo ta faɗo masa a rai. Da yanzu sai ya tashe ta, ta saka masa ciwon kan da ta saba. Ajiyar zuciya ya sauke ya dai huta da haukarta. Ya shiga ban ɗaki ya yi alwala, ya fito ya yi sallar asuba, ya zauna yana karatun Alƙur'ani har rana ta fito, ya yi zikirin safiya. Sannan ya tashi ya wanka ya shirya cikin ƙananan kaya wanda suka masa kyau. Ya fita tare da abokinsa Kamis, shi ma kwas ɗin zai yi na wata 6. Mundo yau ta so makaranta, don sai da Ummi ta ƙwanƙwasa mata ƙofa ta tashi zumbur cikin barci tana cewa, "Yaya Arabu ka yi haƙuri na tashi." Sai da ta buɗe idonta ta sauke ajiyar zuciya, tana zungurin kanta ta ce, "Kin cika tsoro, kin manta ma baya nan." Tashi ta ta shiga banɗaki ta yi alwala ta zo ta yi sallah, wanda duk ta kai goshinta ƙasa sai ta roƙa wa baffanta rahamar Ubangiji. Ta kammala ta yi azkar kamar yacce aka koyar da su a makaranta. Ta tashi ta yi wanka da kayan wankan da Naja'atu ta bata.
Jikinta ta ji ya yi wani santsi, ta shafa fuskarta ita ma ta yi santsi, wani abu sai birni. Ka ji jikina yacce yake wani santsi kamar an shafa kuɓewa. Ta jawo brush ta matsa ta wanke bakinta. Ta fito ban ɗakin ɗaure da towel. Zama ta kafin madubi ta shafa mayukan da Naja'atu ta nuna mata. Ta fesa spray kala biyu. Ta dawo wardrobe har za ta jawo hijabi sai ta tuna. Ta sa hannu biyu a hankali ta zaro ta yadda sauran kayan ba za su lalace ba. Ta shirya ta fito fes kamar ba ita ba. Rana ta farko kenan su Mundo an fara canzawa. Wayar Ummi ta ɗauka bayan ta gyara gadon ta kai mata, sannan ta gaishe ta. Ummi ta karɓa ba tare da ta tambaye ta ko sun yi wayar ba. A falo ta samu 'yan biyu na breakfast. Ta kalle su ta ce, "Har kun shirya?" Ikram ta ce, "I." Ilham ta ce, "Hala jiya kwana kika yi waya da angon naki, shi yasa kika makara tashi." Munda ta ce, "Tab, ni ba wata waya da muka yi. Ke dai faɗi gaskiya," cewar Ikram cikin sigar zolaya.
Ara saurin kama bakinta ta yi tuna an hana ta ta ce, "Gaskiyar kenan ban yi waya ba." Ta ja kujerar dining ta zauna ta haɗa shayi don shi kaɗai ta ji buƙatar sha. Sai sandwich da ta ci ƙwara ɗaya.
Ilham ta kalle ta ta ce, "Ba kya son cin abinci ko? Sai Yaya Arab ya dawo ya ce mun bar masa mata ta rame." Mundo bata sake cewa komai ba sai ma tashi da ta yi. Ikram ta ce, "Mu tafi ko kar mu makara?" Mundo ta ɗaga mata kai alamar i. Ummi bata sauka ba har suka tafi. Minal ba ƙaramin farin ciki ta tsinci kanta ba jin mahaifinta ya amince. Da kanta ta soma process na neman admission wanda ta saka course mai sauƙi, International Relations shi za ta yi. Fatanta admission ya fito cikin sauƙi ta bi Arab ta yadda za ta kafa gwamnatinta a wurinsa. Ta saka masa son ta ko da ya dawo ba zai koma kan wata Mundo ba. Sai dai ya kaɗa ta ta tafi gidansu. Har da man bleaching ɗinta da ta siya lokacin bikinsu ta ci gaba da shafawa. Ta ƙara fresh kafin ta je ya ga kyanta sosai. Tana fatan wannan karon ta ci galaba a kansa. Mu'amala ta shiga tsakaninsu. Ta samu ta ɗauki hotunan tsiraicinsa ta yacce bai isa ya guje wa aurenta ba. Salama duniyar ta mata zafi, ga biki na gabatowa ba kuɗin anko. Yau bayan fitar Jauro kayansa ɗaya bayan ɗaya ta soma lalubewa ko za ta samu 'yan canji. Sai dai ko ficika ba ta gani ba. Wandon ƙarshe da ta duba ta cillar ƙasa ta yi tsaki ta ce, "Allah yi wadaran zama da matsiyaci wallahi." A kan kunnen Jauro wanda ya yi mantuwa ya dawo ɗauka. Duban ta yi ya ce, "Allah kuma ya yi wadaran mace mai kwaɗayi, zalama da dogon buri haɗi da rashin wadatar zuci." Harara ta zabga masa ta ce, "Oho dai, aikin banza kawai." Ta yi tsaki ta fita ɗakin. Jauro kai ya girgiza kawai ya ɗauki abin da ya manta ya sake fita. Salama ɗakin Bilal ta shiga, tsaki ya ganin sa a haukace tamkar ba ɗan adam ke rayuwa a ciki ba. Kaya wasu duk a ƙasa. Boxer ɗinsa da ta ci karo da shi ta sa ƙafa ta ture, ta ƙaraso bakin gadon yana kwance ya baje giya ya sha ya yi tatil, har yanzu bata sake sa ba. Duka ta kai wa ƙafarsa, ai ko ya harbo ƙafar saitin fuskarta. "Wayyo Allah, wayyo, ya cire min ido, shikenan ya illata ni." Ta buga ihu tana saka hannaye biyu kan fuskarta. Bilal zumbur ya tashi ya yo kanta yana cewa, "Umma sorry, ban san ke ba ce. Na ɗauka wani ɗan iskan guy ne da ya min snatching budurwa." "Kai da Allah tafi can sha-sha-sha wofi, za ka cire min ido." Ta sauke hannayenta tana buɗe idon da ƙyar, wanda har lokacin fuskar zugi take mata. "Chill Umma, ki yi haƙuri kawai." Hararsa ta yi ta ce, "Uban chill ɗin, kai baka da kuɗi ne?" Hannu ya ɗaga sama irin yadda 'yan shaye-shaye ke yi ya ce, "Ko sisi ba ni da Umma. Jiya ma wani guy ya siya mana muka kora." "To ka samo min rancen 50,000 ko 100 wurinsa kafin mijin Mundo ya dawo." "Baya nan ne?" Ya yi saurin tambaya. "I, baya gari, ka je ka samo min yanzu, ina jiran ka." "Ba ki da case." Ya gyara maɓallan rigarsa ya fita. Salama ita ma ta fito tana fatan ya samu kuɗin. Bilal yana fita gidan su Arab ya zarce yana faɗin, "Yau sai na ɗauko matata tunda wancan yaron ya tafi. Allah ya sa ma bai ɗana min ita ba. Da kuwa na zubar masa da haƙora idan ya dawo." Mai gadi yana hango sa yana tahowa ya tashi ya shige ciki ya rufe ƙofa. Bilal yana zuwa ya hau dukan gate kamar mai sabon taɓin hankali. "Kai talakan banza, ka zo ka buɗe min ƙofa ku fito min da matata." Mai gadi na jin sai ya banza da shi yana ƙara sautin rediyonsa. Yana bin waƙar Ɗan Ƙwairo. "Idan ka bari na ɓalla ƙofar nan wallahi sai na zubar ma da haƙora. Banza talaka wanda ba shi da ko sisi." Ya faɗa cikin ƙunar rai ganin ya bar sa waje. Ya ɗauko dutse yana buga gate ɗin iya ƙarfinsa. Motar su Ilham na shan kwanar gidansu Ikram ta ce, "Kun ga mahaukaci bakin gida." Ilham ta kalla ta ce, "Yau kuma me ya kawo mahaukaci nan?" Ikram ta ce, "Baba direba, kada ka ƙarasa ya fasa mana gilas na mota." Direban ya ɗan rage tafiyar motar don shi kanshi ya zaci mahaukaci ne. Munda kallowar da za ta yi daidai lokacin Bilal ya waigo. Ta ce, "La, yaya Biliya ne." Kallonta suka yi suka ce, "Kin san shi ne?" Kai ta ɗaga ta ce, "I, ba ku gane shi ba? Ai a gidanmu yake." Ikram ta ce, "Dama ba shi da hankali ne?" "A'a, da hankalinsa, ban san dai me yake yi haka ba." Mamaki ne ya kama su, da hankalinsa yake haka? Jin haka direba ya ƙara tafiyar motarsa kai gate. Bilal idonsa ne ya kai kan Mundo da ke jikin ƙofa. Baki ya washe na murnar ganinta. Yaushe rabon da ya ganta sai yau. Sai ya ga ta sake canza mai. Bakin ƙofar motar ya ƙarasa yana ƙoƙarin buɗewa. Ilham ta yi saurin danna lock. Ita ma Mundo matsawa ta yi daga jikin ƙofar. "Ki fito mu tafi gida, kin san ni ne wanda za ki aura. Amma yaron can ya yaudare ki da kuɗi kika amince kika aure sa kika bar ni. To yanzu da ya tafi ya bar ki ai sai ki dawo guna." Ikram da Ilham suka kalli juna da mamaki.
Ikram ta ce, da gaske ne? Munda ta girgiza kai da sauri ta ce, ni ba na son shi, sannan ban yaudare shi ba tunda ban ce zan aure shi ba. Buɗe gate da mai gadi ya yi ya sa maganar da Ilham za ta sake yi maƙalewa. Motar suna shiga Bilal ya falla da gudu ciki. Direba ya yi saurin fitowa shi da mai gadi suka cafke sa kamar ɓarawo. Yana fisge-fisge suka damƙe sa gam yana ta kumfar baki. Suka yo waje da shi suka datse gida. A kan idon Minal wacce ta zo gidan tana son ƙara samun bayani a kan Arab. Wurin da yake ya ce ba za ta sha wahalar neman sa ba. Don Faruk ya ce mata bai san takamaimai anguwar da yake ba. Bilal a fusace ya daki ƙirjinsa a cikin ɗaga murya ya ce, Ni Bilal Biji kuka wulaƙanta, ku rubuta ku ajiye, wallahi dukanku sai na ɗau fansa a kanku. Kuma matata Mundo sai ta dawo wurina tunda ƙwace aka min. Gab da aurenmu kawai aka zo aka aura mata yaron can. Sannan a ce ba zan yi magana ba don kun maida ni wani sauna. Minal na jin haka ta yi saurin fitowa daga mota. Ko kashewa ba ta tsaya yi ba. Bawan Allah, dama kai ne saurayin Mundo? Ya mata wani kallo ya ce, ni ne, kowa ya san soyayyar mu, ya aka yi? Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, ni kuma ni ce wacce zai aura da farko har an fara bikinmu amma ya zaɓe ta a kaina. Suka ci amana ta. Ya ga ta fi ki abubuwa ne yana son more ta. Ga ta yarinya sharaf an ce sun fi zaƙi. Ya faɗa yana duban ta. Dan Minal ko nono ba ta da shi sosai. Babu hips haka ta tafi a tsaye. Maganar tasa ta mata zafi sosai. Amma ita ba wannan ba ne damuwarta. Tana son amfani da shi wurin cimma burinta. Hakan ya sa ta danna fushinta. Ta dube shi ta ce, ina so mu yi aiki tare. Kallon ta yayi da mamaki ya ce, ban fahimta ba, aiki kamar ya? Burin ka ka samu Mundo, ni kuma nawa burin na samu Arab. Za mu yi aiki tare don ganin kowannenmu ya samu cikar burinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mata, to fa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida, buɗe kunnen ki ki ji. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM, mahaɗinsa shi ne cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar maigidanki wani abin, in har maigidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye maigidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi, to tabbas sai ya bi. Don haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi, don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma mai gidanki ya zo ya kusance ki, tamkar wannan cingom ɗin. Haka mai gidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu. Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shi ne ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa. Domin akwai masu yin magunguna na bogi suna ƙarya da cewar kayan wajen abokiyar nishaɗi ne, to ƙarya ne, kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje, kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko'ina a faɗin duniya in dai ka yi odar maganina zan iya aika maka.
Don haka ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number, domin wannan layin na business ne kawai.